Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Group dandalinmu na matan aure, group Daga Ni Sai Ke, group Beldam, group Rayuwar Musulunci da sauran duka wayansu gurfuka. Wannan za mu kawo muku gudunmuwa ce ta yanayin da ake ciki da irin koke-koken da mutane suke ta yi akan sanyi, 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 sanyi. To gaskiya ne, a kowane lokaci abu ya zo mu gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala biskan jarabawan da yake turo muna. Na san 'yan uwa da amina arziki wanda suke fama da waɗansu cututtuka, musamman cuta na sanyin ƙashi wanda a likitanci aka fi sani da cewa emasi, emasi. To insha Allah yau mun yi tattaki mun kawo muku wata gudunmuwa wadda za ta taimaka ma duk wasu 'yan uwa da amina arziki waɗanda suke da fama da irin waɗannan cututtuka na sanyin ƙashi. Za su yi amfani da waɗannan itatuwa, bi iznillahi ta'ala za su samu waraka, kuma sauran ma za su tura ma wa'yansu, wa'yansu ma za su tura ma wa'yansu, saboda duk wanda suke fama da irin wannan cuta ta sanyin ƙashi, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kawo musu sauƙin al'amari. Maka ba tare da ɓata lokaci za mu faɗa muku sunan itatuwa guda biyu wanda idan mutum yana fama da ciwon sanyin ƙashi wanda ake kira da emasi, emasi, kowanne iri ne ma, sawa'un a ce emasi A ko C, kowanne iri ma ne, inda ya ci gaba da amfani da waɗannan, in Allah ya so ya yarda zai samu sauƙi cikin al'amarin shi insha Allah. Na farko akwai wani itace wanda ake kira uwan magunguna, wanda a wani Hausa za a kira shi da sanya, sanya, sanya. A Zabarmanci kuma ana kiran shi da folokagi. Na biyu kuma akwai wani ice wanda ake kira da kukkuki a wata Hausa, wasu kuma suna kiran shi da takunda ko banda, takunda ko banda da Zabarmanci. Don ka in ka samu wannan itatuwa guda biyu za ka daka su ne daban-daban, kowanne ka daka shi ka yi gari daban. Don ka garin sanya in wanda ake kira da folokagi in shi za ka riƙa sha kamar kwatancin une cuillère à café, ka riƙa sa cikin eau tiède, ko Lipton ne ko madara ko menene, in dai kana sha eau tiède ka riƙa sa cikin shi une cuillère à café dans la journée. Sai ka nemi kuma garin shi takunda ko banda in ka gama shi da na folo banda, na folokagi in shi ma ka yi su wuri guda, ka samu mai, sawa'un bulanga ne, man habatu sauda ne ko bazelin, kowane iri ne, ka mikiɗe su su ma wuri guda, ka riƙa shafa su duk inda kake jin ciwo ko sanyi. In Allah ya so ya yarda ka waraka da wannan ciwo. Ba mu muke da magani, Allah yake da magani. 'Yan uwa da amina arziki, a jarraba za a samu biyan buƙata insha Allah.